Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya ga zabuwa. Babi na 14. Tun daga nesa yake hangen kamar yaron nan da ya taɓa kaɗe mahaifiyarsa har ta mutu. Suna matsowa kusa kuwa ya taɓa shi, wadda ya saka Ra'id firgita. Ya tashi kamar zai gudu. Pastor Philip ya yi saurin riƙe sai yana cewa, "Hey, calm down, we are not gonna harm you." Pastor David ya ce, "Muhammad, ya kake?" Kallonsa kawai Ra'id yake, ya kasa magana, dan shi bai shaida su ba. Ganin da gaske bai gane shi bane yasa ya ce, "Me kake yi a nan haka, Ra'id? Ji jikinka duk kashin shanu da ruwa, me ya same ka a fuska haka?" Sai yaron ya sa kuka, duk wani tausayinsa ne ya kama su. Lallashinsa suka fara yi har ya yi shiru, ya masa bayanin abin da ke faruwa. Sai da Philip ya kuka da David ke faɗa masa abin da ya ce, dan shi ba ɗan Najeriya ba ne, ya je Membila yawon buɗe idanu da yadda addinin su ne, shine ya sauka wurin Pastor David. David ya ce cikin harshen Turanci, "Tun daga sadda na kaɗe mahaifiyarsa, yaron ya kasa fita a raina. Na sha zuwa don san ganinsa, baban yake ce min baya nan ko yana makaranta. In ba shi kuɗi akan a mashi sayayya, amma dubi yaron nan kamar a bola yake rayuwa, ko almajiri ya fi shi kyawun gani." Yayin magana yana share hawaye. Philip ya ce, "Matsalar ku kenan a Najeriya, had it been a ƙasar mu ne, ta yaya hukuma za ta bari a yi ma yaron nan haka?" Bayan gama jimamin suka ce ya zo su je su yi wa baban nashi nasiha. Sam ya ƙi, ya san ƙarshen shi ne a ciki. Kyautar kuɗi suka ba shi ma ya ƙi karɓa. A mota suka ɗauke sa zuwa gidan David, suka ba shi abinci ya hau ci hannu baka hannu ƙwarya. Sai kallon shi suke yi har ya gama, suka saka shi wanka. Philip ya sa kayansa a washin mashin, bayan ya fita tas, suka yi drying suka goge suka ba shi, ya maida jikin shi take yayi kyau. A falo suka zauna, ya zauna a ƙasa ya ƙura wa TV da ake buga ƙwallo idanu. Tsabar kallon da yake yi wa bal ɗin, ko idanun shi baya son kaudawa. Bai san tami ya tafi ba sai da ya ji kiran sallah a masallacin da ke kusa da gidan David ɗin. Da sauri ya miƙe ya ce zai tafi. Sai da suka bashi abinci ya sake ci kan suka mai da shi inda suka ɗauko sa. A raɓe ya shiga gidan. Badi'a ta ce, "Ka ci gaba da raɓe-raɓe, duk aikin da ka tara zan ga uban da zai maka shi ai. Kuma babanka ya ce baka da abinci a gidan nan har nan da kwana 2 saboda kashe mishi sa da kai, kuma ka kiyayi sake haɗuwar mu da kai duna kawai." Kan shi ƙasa ya wuce ya ɗauko robar da yake ɗiba ruwa, ya fita ya fara jidowa, sai da ya gama ya je ya kwanta a cikin dabbobin gwanin ban tausayi. Daga haka David ya gane taimaka masa. Philip ya koma, amma da tunanin Ra'id makale a cikin ransa. Rayuwar gidansu kuwa banda tsanani babu abin da ya ragu a gare sa. Kasancewar shi yaro kuma abin ya mishi yawa, ya sa ya developing panic attack. Wani irin tsoron mutane yake baya yadda ya kalli idanun kowa, kullum a raɓe yake a wurin. Idan kuwa ya tsorata, numfashin shi sai ya yi ta season kamar zai mutu. Da ƙyar yake samu ya samu sauƙi, sai ya haɗa kai da gwiwa ya yi ta kuka. A haka ya sake shekara 2 a gidan, ya cika shekara 7. A lokacin ya san yana da wani abu guda ɗaya da ke ɗebe mashi kewa, yake hana shi shiga damuwa, wato bal. Zai yi haɗa ledojinsa ya samu wuri ya yi ta bugawa, to fa shine kaɗai za ka ga haƙoransa yana murmushi. Sai kuma in ya je wurin Dadida da yakan ɗan saci hanya ya je sama-sama, da ƙyar zai tsaya ta ƙulla mashi abinci a leda ya tafi, saboda kar a gane babansa ya kusan kashe sa. Yau ya tashi baya jin daɗi, hakan yasa ya ce da ya tsaya zuwa jeji ɗebo wa dabbobin abinci, gwara ya kora su je su ci, tunda yakan fitar da su. Fita da su ya zuwa can wajen gari, sai ya haɗa su ya samu wuri ya kwanta. Tun jiya da rana bai ci komai ba, yunwa yake ji, ga zazzaɓi da ke damunsa, wadda damuwa da yake ciki ne ya haddasa masa. Mutanen gari sun mai da shi wani soko gaula, wasu har kallon mara cikakken hankali suke mashi. Hakan yasa yake iya yin sa wurin gujewa mutane. Yayyan shi ko kusa da su bai isa zuwa ba, daga mai hambari sai mai duka. Ya duk kwanan shi ko babu wacce ta taba faɗan abin arziki a kansa. Duk bautar da yake musu, haka nan uban da ya haife sa bai san zafinsa ba. Kuka yayi sosai a wurin, yayi ta jan numfashi. Daga ƙarshe ya tashi ya kaɗa shanayen da suka koma gida, ba tare da ya san a kiwon da suka yi da wasu shanayen akwai wani ciwo da ke cikin wa'incan wadda suka saka wa nashi ba. Dare shanaye ba su bar shi ya rintsa ba, kan safe wasu abubuwa kamar bulale suka fito masa a ƙafafu, nan take biyu suka cika. Misalta irin halin da ya shiga ɓata lokaci ne. Duka shanayen suka kamu, kuma ko da hantsi yayi lokacin da baban shi ya zo duba shanayen.
Kamar yadda ya saba. Abin da ya gani ne ya kusan sumar da shi. Kasa magana ya sa aka kira likitan su, ya zo ya yi wa sauran shanayen allura. Sai dai ana gamawa uku suka sake mutuwa. Wayyo! Zubewa kawai Bukar a sume aka fita da shi. Bari'a da ke kallon yadda Ra'id ke numfashi da ƙyar yana fusga ne, ta ce, "Wallahi ka shiga uku Ra'id, idan babanka ya dawo ya same ka a gidan nan, ka ga yadda ka kashe shanayen nan, haka haka zai kashe ka. Dama jiya ya gama gaya min ya tsane ka, tsanar da ke da bai taɓa yi wa kowa ba, baka da amfani a gare sa, ko kallon ka baya son yayi, yanzu kaga sai ya kashe ka da hujja." A tsorace yake kallonta, suka yi dariya suka tafa da Naja. Naja ta ce, "Yau ba shikenan, kwanan wani ya ƙare, kamar yadda mamanka ta tafi har abada." Meke waye a tsorace ya raɓe su ya fice, saboda magana shine abu na ƙarshe da zaka ji daga gare sa. Tunda ya fita yake ta tafiya, in ya ga mutane sai ya raɓe ya wuce. Idan ko namiji ne sai ya ɗauka babansa ne, ya fara ihu yana cewa ya yi haƙuri ba zai sake ba. Mutane da yawa sai dai su ce, "Allah sarki, Allah ya baka lafiya yaro." Gidan David ya tafi, duk uban nisan da ke tsakanin su. Ya same su da Philip, sai dai ya kasa ƙarasawa sai kuka. Idan sun matso sai ya matsa ga baki ɗaya ya rikice. Barin ma in ya tuna yadda aka fita da babansa, ai in ya warke ya dawo shi ba a sume za a fita da shi ba, sai dai a mace. Philip da zai wuce Kano ne ya ce, "Pastor, I think I will be going with this boy. Can't you see he's depressed and he's seriously sick fa? Daga haka gan shi kuma zaka san panic attack ne yake damunsa. Idan ubansa baya son sa, ni ina son sa. I will take him with me." Duk da David ya so ki, Philip ma na cewa ya ce idan yaron ya girma ya dawo da kansa, amma yanzu ba zai bari ya koma ba. Sanadiyar fitar shi Mambila kenan suka tafi Kano, sun dan kwana biyu sai da biza ɗinsa da komai nasa ya fito kan suka wuce US da shi. A nan Philip yake rayuwa da matarsa da kuma 'yarsa mace wadda shekara 4 Ra'id ya bata. Fes jinya ya fara yi saboda yadda ko cikin dare numfashi sai ya sarƙe masa, ga mafarke-mafarke, ga yawan tsorata, rashin son mutane, in ko ya ga baƙin fata nan take sai ya ruɗe. Yana jinyar yana samun sauƙi a hankali. Philip ya sa shi school, sai dai bai san boko ba sam. Da ƙyar ya gama grade 5, ya ce shi kam ya gama karatu. Da Philip ya tambaye sa abin da yake so, ya ce mashi bal. Nan yayin rolling ɗinsa ya samu training, wani irin baiwar ƙwallo yake da shi. Nan take ya fara fita wasanni. In kana son farin cikinsa, ka mashi hirar bal. Abu guda ɗaya da bai bari ba, sallah. Yakan haɗa salloli 5 da dare ya yi, duk da dai bai ga kowa na yi ba a gidan. Wani irin shakuwa ke shiga tsakaninsu da Rebecca, dan da ita kaɗai yake fira har yayi dariya, ita ce ƙawarsa a komai. Wasa wasa bai sake maganar gidansa ba sai da ya zama shahararren ɗan ƙwallo, babu wanda bai san Armi Nagge ba. Sai lokacin ya samu Pastor Philip ya ce yana so ya je gida. Bai hana shi ba, ya shirya ya tafi Gembu, gidan Daɗi da ya fara sauka. Ya kuwa ci sa'a tana wurin har lokacin, rungume shi tai tayi da kuka a jikinsa. Tana mamakin yadda ya wani girma ya zama namiji, sai dai kana ganin shi babu addini, babu komai, rayuwar Turai kawai ya ɗauka. Da ƙyar yake iya haɗa Hausa ya tambayi babansu fa. Shiru ta ɗanyi kan ta ce, "Babanka babu inda bai shiga ba a garin nan da neman ka, saboda ya ɗauki mataki a kanka don cutar da ta shiga shanayen nan su ne suka yi sanadiyar karewar arzikinsa, duk dabbobinsa sun mutu, abinci ma gagarar su yake a gidan, shi ya sanya ya ɗauki laifin komai ya ɗaura maka. Ban san ko yanzu ya huce ba, amma duk sadda zai shigo na sai ya yi magana marar daɗi game da kai." Shiru da Ediya yana kallonta ya ce, "Kin yafe mai kenan?" Ta ce, "Ra'id, akwai mai Bukar yema ɗana ne, duk da ya bakanta min sosai har yanzu kuma zuciyata ƙuna take in na tuna sai dai Bukar ko ban yi fushi da shi ba, ko ban mishi baki ba, Allah ba zai bar shi ba. Ina ga ina kuma in na mashi bakin, ina mashi tsoron fushin Ubangiji." Ra'id rungume ta ya ce, "Ban taɓa ganin mutum irin ki ba, lalle uwa uwa ce, Allah ya ji kan mama." Ta masa da amin. "Zaka je wurin mahaifin naka ko?" Kai ya gyaɗa ya miƙe ya je ɗakin da ta sauke shi, ya yi wanka ya sake kaya. Tirikwata ne as usual da shirt lokacin da dada ce ma a kansa a murɗe. Ya saka ɗan kunne ga sarƙa a wuyansa. Kana ganin shi dai zaka danganta shi da arne kawai. Haka ya fito, duk yadda Dadida ta so ya sauya kiyawaye ya ce mata ma su ne kayan shi gabaki ɗaya. Ko da ya fita jama'a suka gane sa, da ƙyar ya tsira ya samu ya je ƙofar gidansu.
Da sallama ya shiga, da Badi'a ya fara cin karo, sai kwakwalwar shi ta fara tuna mashi ƙarshen maganganunta gare sa. Ta yi wani kala kamar tsohuwar da ta shekara 70. Zara na tsaye tana zaginta, ko sallamar shi ma ba su ji ba. Sai da ya sake suka juyo suna haɗiye masifar da suke da junansu. Ihu suka kurma, kowace ta ruga ɗakinta. Badi'a na cewa, "Malam, malam, fito ka ga wani gardi kasurgumin Kirista da ya shigo mana kai tsaye gida." Da sauri Bukar ya fito riƙe da sandarsa ya ce, "Kai, me haka? Me ya shigo da kai cikin gidana?" Ra'id ya ce cikin hausarsa da ta ɓace, "Baba, Ra'id ne, ba gane ni ba?" Wani ashariya ya lailayo ya maka tare da sake kiran sunansa da ƙarfi. Ra'id ya amsa, sai ga su Badi'a sun fito, su ma suna maimaita "Ra'id". Sai da Bukar ya tabbatar shi ne kan ya ɗaga sandar hannunsa ya lailaya muƙa masa. Ƙara ya saki yana tarewa tare da cewa, "Holy Christ, what the fuck?" Aiko sai Bukar ya sake haukacewa. "Ni kake zagi da yaren Yahudanci? Yahudu ka koma, Ra'id? Dama alƙawari ne, duk da na ganka sai na maka dukan karya. Karya nan da kai. Muhammadu, Allah ya isa tsakanina da kai. Wuce balbal wallahi, kuma ka fitar min daga gidana." Badi'a ta ce, "Ra'id, ashe da kai? La ilaha illallahu. Yanzu malam sai ya ambaci sunan shi ya haɗa da naka kuma. Ƴaƴayenmu da suke fama da gidajen miji, ai sai auren nasu ya ƙarasa lalacewa. Aka ji jininmu ya zama kaɗu." Zara da Najama suka tofa nasu albarkacin bakin suna cewa, "Ka ci amana Maryamu, wallahi da tana nan nasan mutuwa ce kawai sakamakon wannan bakin cikin da zaka kwanso mata." Bakar ya fashe da kuka ya ce, "Allah sarki Maryamu, wallahi Muhammadu ka sake jingina sunanka da ni ban yafe ma ba. Na tsane ka, bana so na sake ganin ka a cikin gidana, ko kuma wallahi in yi ajalinka." Da yadda tsabar bacin rai har jijiyoyin kansa suka nuna, ya kalle su ɗaya bayan ɗaya ya ce, "Ban san wani irin zuciyoyi ne a ƙirjin ku ba. Duk abubuwan da kuka mun ba wai na manta ba ne, sai dai anything deserve a second chance. Na yarda every disappointment is a blessing. A sadda na ga sanadiyar ku na samu ɗaukaka, na kuma cika burina na zama ɗan ƙwallo. Hakan ya sa ni dawowa gare ku, amma ashe halinku bai sauya ba. As from today, zan fita a rayuwarku kamar yadda ba kwa son ganina. I hate you guys, so fuck all of you." Ya faɗa da ƙarfi kan ya juya ya fice. Duk baki suka saki suna kallon sa har ya tafi yana zuwa gidan Dadida. Ya fara haɗa kaya take da tai da shi ya tsaya kiyawa tai. Ita ma bai bar tan ba. Ya ɗauko ta suka zo Kano tare. Ya so su tafi America, sai dai ta ƙi, sai ya saya mata gida, ya sa mai aikin gidansu na can ya sama mashi workers house. Ya zube mata daga direba, mai girki da mai gadi baki ɗaya. Gida ne babba mai tsananin kyau da yana da kuɗaɗe ba na wasa ba, kuma babu abin da yake da su banda sai sai. Bai bar gidan ba sai da ya tabbatar ko a shana sai sun shekara ba su nema ba kan ya koma America. Yana zuwa kuma ya yi papers a court, ya cire sunan mahaifinsa a nasa ya koma Muhammad Ra'id Mo Ra'id. Bayan wani lokaci soyayya mai ƙarfi ta kulli tsakaninsa da Rebecca, inda aka yi masa aure na church. Shekarar farko ta haifi Nora, tare da ita suka je Kano wurin Dadida. Ta ji daɗin ganin su duk da bata jin daɗin rayuwar da Ra'id yake, sai dai babu yadda ta iya. Daga ta kawo mishi magana yake ajiyewa gefe ya kamo wata. Kwanan su 2 da zuwa, ranar Juma'a za ta fita sadakar da ta saba. Ana yi mata masa na mutane 150. Bayan sati biyu sai ta fita zuwa anguwar masu buƙata ta raba masu. Da addu'ar Allah ya shirya mata kan zuri'arta, ya kare su, ya kuma sa su gane daga Ra'id har Bukar ɗin da sukan yi waya tana kiransa. Tunda ta gaya mashi Ra'id ya dawo da ita Kano, ya saya mata gida, ya ce shi da taka inda take har abada, sai dai in ta zo Mambila. Ita ta rasa wani irin zuri'a take da hakan yasa take dagewa wurin musu addu'a. Duk da take so Ra'id ya sako ya nemi babansa su sulhunta a tsakaninsu a matsayin shi na ɗa mai buƙatar albarkar iyaye, ya ƙi sam. Binta ya wurin sadakar, sai hakan ya bashi sha'awa, ya kalle ta ya ce, "Darida, shi kuma wannan me amfaninsa?" Ta ce, "Ra'id, sadaka maganin masifa ce, tana daga cikin abin da Allah yake so mai shi ya taimaki mara shi, saboda sadaka tana da falala da yawa, don in kana yi ma ba za ka taɓa taɓewa ba." Tun daga sannan ya gane shekara-shekara yake zuwa Najeriya ya sadaka. Nora na da 9 years, Rebecca ta haifi Farra. Yana son familinsa kamar me.
Barin ma ‘ya'yansa, yana son kayansa har ba zai misalta su ba. Duk abin da suke so shi ake yi masu. Yana sallah, sai dai bai taɓa saka Nora yi ba. Tare ma suke zuwa church da Rebecca da Fada. Bayan Fara na da 3 years, Rebecca ta sake ciki, inda garin haihuwa ta rasu ita da abin da ke cikin nata. Tashin hankalin da Ra'id ya shiga, sai da Fada ya ɗauko Dadida don ciwon sa sabo ya dawo ya taɓa career ɗinsa sosai, dan sai da ya shekara 2 bai yi ƙwallo ba. Da ƙyar ya tawakkali yake kula da yaransa, iyayensa shine duk wani gata nasu. Bai jima ba da mahaifiyar Rebecca ma ta mutu, inda suka dawo Paris suke zaune, suka ci gaba da rayuwa. Dan tun bayan warkewarsa ƙungiyar su suke saye shi. Dawowa labari. To Hidayat, kin ji waye Muhammad Ra'id? Kuka ya hana Hidayat magana, kamar yadda Dadida ma take kuka, haka suka katse wayan. Haɗe kai da gwiwa ce tana kuka sosai. Wani irin uba ne wannan? Wannan anya uba ne? Ci ko asiri ne? Amma kuma inda asirin ne ma hali ya tarar. Allah sarki Ra'id. Ashe ya fuskanci abin da ya fi nata. Me yasa labarin su ya kamanceceniya? Miss Hidayat, Nura ta sake faɗa karo na uku tana jijjiga ta. Ɗagowa ta tana zubta hawaye, yaran karan kansu wani irin son su da tausayin su ne ya ƙara a zuciyarta. Ganin Nora ya sanya ta ƙara sake wani kukan tana kallonta. Nora ta ce, "Miss Hidayat, why are you crying? Look at Aisha is also crying since because of you." Sai ta janyo Aisha kawai ta rungume tana ci gaba da kukanta. Wannan labari ba karaman taɓa ta yi ba. Fara ficewa ta da gudu zuwa ɗakin mahaifinsa, tana buɗewa ta ce, "Dad, Missy Dad have been crying since." Idanunsa ya zuba mata ganin kamar ta ɗan shiga damuwa, don ko murnar ganin Fada ba ta yi ba tukunna. Sai ma hannunsa da ta riƙe ta ce, "Dad, come and see, Aisha begins to cry also." Miƙewa ya ce, "Okay, I will go. I will go and check now. Stay with grandpa." Fita ya daga ɗakin ba tare da ya damu ya sa riga ba, cikin mamakin abin da ya saka ta kuka. Sai da ya knocking kan ya buɗe, ya shiga har tsakiyar ɗakin, ya ce wa Nora, "Nora, you and Aisha shall go my room and great grandpa." Ana Aisha ta ja suka fice daga ɗakin. Wuri ya samu ya tsaya tare da zube hannayensa a cikin aljihu. Tirikwata ɗin a sanye ya ce, "Hidayat." Da sauri ta ɗago, ganin shi kaɗai sai ta jima kamar ruwan labarin shi ake mata. Ji take kamar ta tashi ta je ta faɗa jikinsa ta yi mashi kukan irin halin da ya tsinci kansa a ciki. Ila shi bai samu yayi kukan enough ba. Kawai da kanta ta yi daga gare sa, don in ta ci gaba da kallon narkakkun idanuwansa da ke bisa kanta, in har ta ci gaba da kallon natsatsiyar kyakkyawar fuskarsa, in har ta ci gaba da kallon broad heart chest ɗinsa, babu abin da zai hana ta ƙarasawa ta rungume shi. An zalunce sa sosai, an cuci rayuwarsa, cuta mai girma kuwa. A rasowa ya haka kawai yake jin damuwar kukan nata har ƙasar ransa, sai zuciyar shi ya bashi mai bita tuna rayuwarta ne. Bata san wani rashin na iyaye ma rahama ne ba kamar yadda shi ya ɗauka. Da gwiwa ɗaya ya tsuguna gabanta ya sake ambatar sunanta a tausashe ya ce, "Hidayat, but can you please stop this crying? Can you take a deep breath and relax? Whatever you are going through is going to be okay. You will be okay. You will feel happy again. Please, you have to take care of yourself." Wayyo Allah, ji ce kamar ta kurma ihu.